الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah madaukakin sarki godiya, mahalicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya haɗa mu a wannan rana ta Juma'a, ranar da ya zaɓa mana don wasu ayyuka na musamman da babu irinsu a cikin sauran ranaku. Kuma saboda muhimmancin Juma'a da wannan rana, Allah subhanahu wata'ala ya sanya mana suna na ɗaya daga cikin surorin Alƙur'ani, Suratul Juma'a. Sannan ya yi bayanin yadda ake sallar Juma'a ɗin da kuma yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sharhi yadda ita wannan rana take da daraja. A cikinta akwai wani lokaci in bawa ya yi addu'a ya roƙi Allah, Allah yana karɓa. Allah ya datar da mu da wannan lokacin. To, kamar yadda muka sani jama'a, kowane mako mukan zauna da ‘yan uwa mu tambayi junanmu menene labari, me ake ciki, me aka yi, me za a yi. A nan ne muke samun makama ta wa'azin da ya kamata a yi wa ‘yan uwa na gyara kayanmu. Kullum muna kwatanta wa'azi da aikin likita, sai ya san ciwo kafin ya yi tunanin irin maganin da zai bayar. Saboda haka muke tambayar cututtukanmu don mu yi ƙoƙarin nemo magungunan da za mu yi amfani da su, kuma mu fatan Allah ya datar da mu, ya karɓi addu'armu, ya warkar da mu. Alhamdulillah, yau muna 11 ga watan Rabi'ul Awwal, 1444 bayan hijira, daidai da 6 ga watan 10, 7 ga watan 10, sorry, 7 ga watan 10, 2022, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa dan Maryam alayhi salatu wassalam. To muna addu'a Allah ya karɓi ayyukanmu, ya yafe mana kurakuranmu. Mu'assisi na wannan alkhairi, Shehu Ismailu Idris, Allah ya kai rahama kabarinsa, magabata duk inda suke, yadda suka yi aiki na wa'azi da karantarwa da wallafe-wallafe muka samu wannan addini cikin sauƙi, Allah ya biya da gidan aljanna. Jagoran wannan aiki a Shehu Muhammad Sani Yahaya Jingir, mataimakansa da suke taimaka masa wannan aiki yake gudana, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya karɓi aikinmu gaba ɗaya, ya yafe mana kurakuranmu. Alhamdulillah, kamar yadda makon da ya gabata shawarwari suka nuna cewa mu yi wa junanmu nasiha akan abubuwan da suka tunkaro mu na ɓalle hancin siyasa, don mu yi wa junanmu nasiha akan a yi siyasa mai tsafta. Allah da ikonsa sai gashi hukuma ma tana cewa a zo a yi zama tsakanin masu neman mulki, su zauna su fahimci juna, kar su yi siyasar gaba, Kar su yi siyasar ƙiyayya, kar a yi siyasa da za a kawo wa ƙasa matsala. Kaga alhamdulillah, tunaninmu ya dace da yadda hukuma take ganin ya kamata a yi, kuma duk suka yadda cewa za su yi siyasa mai tsafta. Ko ba haka muka ji ba a rediyo? To kaga yanzu alkawari kaya, ko sun ce kowa ya yarda za a yi siyasa mai tsafta. Siyasa mai tsafta akwai banga siyasa a ciki? Akwai ɗiban makamai da sanduna da wuƙaƙe da adduna a ciki? Siyasa mai tsafta akwai faffasa motocin wasu? Akwai yayya ga faston wasu? To kaga tunda suka ce za su yi siyasa mai tsafta, sai mu taya junanmu roƙon Allah, Allah ya tabbatar. Mun sha faɗa a nan cewa don Allah ‘yan siyasa su kwaikwayi ‘yan kasuwa. Ga kantin provision a nan, ga na wani a can, ga na wani a can, ga na wani a can. Wani gun sai ka samu kantuna kusan 100 suna sai da kaya iri ɗaya. Haka ne? Mai saya ya zo ya shiga kantin wane, sauran suna gani, ya duba, ya duba, ya duba, sai ya fito ba zai saya ba, ko ya taya a hana shi, ko kuma ya rasa abin da yake nema a wurin, sai ya shiga makwabcinsa. In ya sa'a ya samu, sai ya saya, suna kallonsa ya fita. In bai samu ba sai ya kewaye kantunan nan kakaf, ko kuma ana yi masa farashin da ba zai iya saya ba, sauran suna gani. Don Allah akwai wanda zai kama shi da ƙarfi ya ce sai ka saya? Ni ban taɓa ganin 'yan kasuwa suna yin haka ba, kuma na daɗe ina kallon 'yan kasuwa ɗin. To kaga don Allah wannan layin an yi kasuwanci mai tsafta ko ba a yi ba? Amma a ce kawai don tsabar masifar kwaɗayin mulki, wai da ƙarfin tsiya sai an yi ka. Ba abin da yake jawo matsala kenan ba, wanda ya ce ba zai yi ni ba, ku je ku masa kaza. Ina daga haka abin zai tashi. Ka bar kowa, ku bar kowa ya yi tallan hajarsa, ya faɗi me ya yi a da, yanzu me zai yi in ya samu. In kuka gamsu, wallahi mu an ga gamsu ya ta yi. Amma ƙarfi ba zai sa a soka hazuci ba, wallahi sai dai a baki, sai dai a baki. Allah taimake mu. To shine alhamdulillah malamai suka ce a sake faɗa. Ce to abun faɗa yana da yawa, sai inda mutum fahimtarsa ta ƙare. Allah taimake mu. Makon da ya gabata mun ɗauko magana akan ad-daruriyatul khamsa. Ad-daruriyatu al-khamsa, abubuwa guda biyar da ya wajaba a kiyaye su. Hukuma ce mai kiyayewa, amma da taimakon mu. Mu ma muka fara da addini. A kiyaye addini shine number one, don ba wanda ya zo duniyan nan face ya ɗauko alkawari daga Allah cewa zai bauta wa Allah. Duk wanda ka gani, komai kafircin kafiri, warware alkawarinsa da Allah ya yi shi yasa ya zo yake kafirci a duniya. Amma wallahi ya ɗauki alkawari tun muna tsatson Annabi Adam. Mun ɗauko alkawari. Allah ta mi alastu bi rabbikum? Qalu bala. Shin ba ni ne Ubangijinku ba? Muka ce eh. Dukkanmu muna tsatson Annabi Adamu mun faɗi haka. Kowane irin kafiri ne, Ya faɗa haka. Kaga in ya zo duniya ya ƙi bin Allah, ya warware alƙawari. Saboda haka musulunci shine addinin da Allah ya yarda da shi. Inna ad-dina 'inda Allahil Islam. Karɓaɓɓen addini a gun Allah shine musulunci. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wanda ya nemi wani abu a matsayin addini, har abada Allah ba zai karɓa masa ba, ai ba za a karɓa masa ba. A lahira yana cikin masu hasara. Allah ya kare mu daga hasarar lahira da ta duniya. Allah subhanahu wataala ya halicce mu don mu bauta masa. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ba mu halicci aljani jinsinsa gaba ɗaya da jinsin ɗan adam ba sai don su bauta min. Ai illa liya'buduni, sai dan su bauta min. Ba wanda aka yi shi don ya zo duniya ya tara dukiya, wanda bai tara ba a ce ya yi laifi, ina kuɗin da ka tara? Ya ce ai ya Allah babu, ya ƙare tun a duniya. A ce ka yi laifi, Allah zai yi haka? Ko kuma ina mulkin da ka yi a duniya? Idan baka faɗa ba ka sha duka. A'a. Ko kuma a ce ina karatunka? Don karatu sai an yi aiki da shi yake amfani. Komai yawan karatu in ba aiki, to ba mai karatun bai yi abin da Allah ya ce ya yi ba. Saboda haka abin da ake tambaya kawai al-islam, al-islam. Ba littafi nawa ka haddace ba, ba littafi nawa ka iya ba. In ka bi Allah ko baka iya kowane littafi ba, in kana tambaya kana aiki, kana tambaya kana aiki, da yardar Allah aljanna za ta bi. Allah ya ba mu aljanna da rahamarsa. Saboda haka mu kiyaye addini. Kiyaye addini aikin hukuma ne, amma sai da taimakonmu. Waɗanda Allah ya sa suna iya faɗa su faɗa, idan sun ga tasgaro su yi bayani. Wanda duk aka ce mataimaka ne ga shugaba, shugaba ko a wanne mataki, daga sama zuwa tsakiya zuwa ƙasa, masu taimakonsa su ne waɗanda aka nannaɗa, aka nannaɗa, aka nannaɗa, kowa da matsayinsa. To waɗannan dukkan sunansu mataimaka. Annabi sallallahu alaihi wasallama, na'am, bismillah.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
ثم قام محمد.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi bayanin cewa in Allah yana nufin jagora da alkhairi, sai ya sa masa mataimaka na ƙwarai. Kun ga ministoci mataimakan shugaban ƙasa ne. Kun ga advisozi mataimakansa ne. Kun ga permanent secretaries mataimakansa ne. Kun ga daraktoci mataimakansa ne. Kun ga gwamnoni mataimakansa ne. Dukkansu suna da matsayi da za su je su faɗa wa shugaban ƙasa kai tsaye, a gyara kaza, kaza ya ɓaci, kaza ya yi kyau, a ci gaba. Ko ba su da iko? Waziri na ƙwarai shine wanda in shugaba ya manta zai tuna masa. Shine wanda in shugaba ya tuna zai yi aiki kaza, sai su taimake shi ya aiwatar. Idan shugaba bai samu waɗannan ba, masu tuna masa, masu taimakonsa, in bai samu ba ya samu matsala. Wallahi ya samu matsala. Annabi sallallahu alaihi wasallam, in arada Allahu bil amiri khaira, in Allah ya yi nufin alheri ga shugaba, shine zai bashi waɗannan ɗin. To idan shugaba gaba ɗaya haka ne, to shugaba na tsakiya ma haka ne ko? Shugaba na ƙasa fa shi ma haka ne. To mu fa, to mu kuma mu ba da shawara ga waɗanda suke sama, mu kuma waɗanda muke ƙasa mu taru mu baiwa juna shawara. Ga kaza, ga kaza, ga kaza. Wallahi ga dattawanmu na alhamdulillah, sau da yawa wani abu zai same ni wallahi. Ce malam kaza kaza kaza, na ce wallahi daidai ne, kuma hankali na bai zo ba, bai zo kan wannan ba. Allah ya saka muku da alkhairi kuma a ci gaba. Sama Alhaji Musa Yola, Alhaji Isa ya gaya, Alhaji Ismail Abuya, Alhaji Al-Husaini mai yadi da sauransu ga sunan, da sauran mutane daban-daban daga kan mataimakana. To wallahi ba wanda ya isa ya iya shi kadai, babu matsala in ka rasa mataimaka. Wani ce a yi kaza. Shugaban ƙasar nan namu kowa ya san mutumin kirki ne jama'a, ko ba haka ba ne? To ina magana, ina maganar? To wannan hadisi ya ƙara tabbata, ya ƙara tabbata. Allah ya sauke. To saboda haka jama'a kowa yayi nasa. Kai da ka ga mummunan abu kace ba za ka faɗa ba sai ya kasance, kai ma mugu ne. Ce na ga wani abu zai faru amma mummuna ne kuma ba zai faɗa ba sai ba zan faɗa ba sai ya kasance. In ta kife da kai, ina za ka fita? Ka faɗa, kuma ka faɗa wanda ya kamata a faɗawa. Kar ka je kana faɗa a iska, ba don Allah ba ne wannan ma. Wanda yake abin shi za ka faɗawa. Ba za ka iya zuwa gunsa ba, eh, ka faɗawa wanda yake iya zuwa gunsa. Amma ka fito a rediyo kana zage-zage, ka faɗa mun su gyara. Ka faɗa an gyara, ka samu lada, ba gyara ba, ka samu lada. Wallahi haka abin yake. Tsari sai musulunci. To bayan kare addini sai kare rai. Ku duba, addini ya fi rai, addini ya fi rai, don akan kashe mutum in ya saba addini, a rasa ran. Idan mutum ya fita daga musulunci ana barinsa? Kashe shi ake yi. Saboda haka addini ya fi ran kowa. Addini ya fi ran kowa, daga nan sai rai.
A kiyaye jini. Mun ce ɗan adam ɗin farko da ya fara ɓarna a duniya, Ƙabila, ya kashe Habila. Faɗawwa'at lahu nafsuhu qatala akhihi. Ransa ya raya masa cewa ya kashe ɗan uwansa, uwa ɗaya uba ɗaya, kuma ya kashe shi. Ya rasa yadda zai da gawar. Nadama ta zo masa, lokacin abu ya wuce. Wanda duk ya kashe rai, wallahi ba zai iya dawo da ran ba. Da za a ce sai ka yi masa rai tun da ka kashe shi, sai ka dawo da ran, shi ma sai dai a kashe shi. Shi yasa musulunci ya ce wanda duk ya kashe mutum da gangan, in dai akwai mukafa'a, mukafa'a daidaito tsakanin wanda aka kashe da wanda ya kisan, to shi ma a kashe shi. Don ba dama ya dawo da ran. Da ana dawo da rai, sai a ce duk wanda ka kashe sai ka dawo da ransa. To ba a dawo da shi, sai a ce to kai ma ka tafi. Kashe rai, Allah subhanahu wataala ya zana shi a cikin manya-manyan zunubai, kaba'irul ismi. Shi yasa aka yi masa hukuncin ramuwa. Wanda ya kashe wani da gangan, akwai daidaito, shi ma a kashe shi in ba a yafe ba. In an yafe, ya biya diya raƙumi 100, wajen miliyan, gashi nan a rubuce a jikin kalandar nan, miliyan, gashi nan a rubuce. In aka ce raƙumi 100, ko raƙumin ne 100, ai ba na wasa ba ne bana. Ko raƙumi 5 ne, bare 100, ran mutum ɗaya raƙumi 100. To, idan muka kiyaye jinin juna, ka kiyaye jinin ɗan uwanka, to kai ma an kiyaye jininka, shikenan an zauna lafiya. Wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafsi wal ayna bil ayni wal ayna bil ayni wal udhuna bil udhuni. فكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص، فمن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون. An rubuta rai a bakin rai, a Taura haka yake, a Ƙur'ani ma haka yake. Wal aina bil aini, wanda duk ya tsire idon wani a tsire nasa. Ina ‘yan kalare, waɗanda za a baiwa makami a ce a yi shara a anguwa kaza. Wayo, da sun san cewa in an karya wani kai ma za a karya ka a inda ka karya shi. Ka tsira idon wani a tsira naka, ka tumɓuke hancin wani a tumɓuke naka, ka cire haƙorin wani a cire naka. Duk wannan abubuwa don a zauna lafiya ne. Rauni, in kai wa wani rauni a rama daidai da yadda ka yi masa, da zurfin raunin, da faɗin raunin, da tsawon raunin, duk za a yi maka kai ma haka. Za a je a tambayi likita a ce a rama wannan iya kaza, kuma kafin a rama ɗin sai wanda aka yi wa ɗin ya warke tukunna. Amma da an yi raunin sai a je a auna faɗin da tsawon da kaza a ajiye. In ya warke to kai ma zo a yi maka irinsa. In ya mutu to shin raunin ne ya kashe shi ko kuwa wani ciwo ne ya shiga? Sai ‘yan uwan wanda ya mutu ɗin su rantse sau 50 akan cewa raunin nan shi ya kashe shi, sai a rama musu, sai a kashe wannan shi ma. Ƙasama kenan. To, jama'a, irin wannan hukunce-hukunce da Allah ya ce a yi, wallahi kauce masa shine matsalar duniya.
An ce a Amerika kowane minti ɗaya ana kashe mutum kaza, kowane minti ɗaya. Kowane, don an ce kowa ya riƙe bindiga. To kai mahaukaci ba addini a buge kullum, ga bindiga da harsasai a cike, ba a tsoron Allah. Kuma wai su don hauka ba wanda duk ya kashe wani ba za a kashe shi ba, wai don kasi daidai da na musulunci. Amma in mutum ba mahaukaci ba ne, haka kawai mutum ya shiga makaranta da ɗalibai da malaman ya dimbi harbe su, kuma in an kama shi ba za a kashe shi ba. To waye ba zai haka ba, inda tunda ba addini, ba a tsoron Allah? Duk wannan kauce-kauce ne wai kar a ce sun yi shari'ar musulunci. Ah, wani da ya ce harkokin tattalin arzikin duniya ɗin nan ya gurɓace, an rasa yadda za a yi, an rasa communism ya faɗi, ya kasa cin nasara, democracy rasumaliya ta ruguje, ta kasa aiki. Sai wani ya ce socialism shi ma abin da ake cewa me shi ma ya ruguje, ya kasa aiki. Sai ce a gwada na musulunci mana a gani. Bature fa kafiri ya ce ha, don me zai faɗa? Faɗa kawai yayi ba. Ya ce shi dai fahimtarsa kenan, kuma ba zai janye ba, tunda da duk waɗannan tsare-tsaren sun kasa cin nasara, to a gwada na musulunci. In bai yi ba sai a daina ba. Suka ce sam, wannan magana ma bai ta kamace shi ba, ya janye ta. Ya ce shi iya fahimtarsa kenan, tunda kun yadda kowa ya faɗi fahimtarsa, to na faɗi tawa. Sam ya ƙi janye har yau. To komai ya ruguje, ya kasa cin nasara, duniya ta rude. Wai ana wa'azin kenan fa jama'a. Da ba malaman sunna a duniyar nan ana wa'azi, da ba san inda za a je ba. Allah kiyaye mu. To kiyaye rai wajibi ne, don walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Ya ku masu hankali, kadewa ya ulil albab, ya ku masu hankali, in ana shari'ar Allah akwai rayuwa mai kyau, in ji Allah. Hayatun, wata irin rayuwa mai kyau. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Wallahi duk wanda ya san za a kashe shi, in ya kashe wani ba zai kashe kowa ba. Wala duk ya san cewa an ya cire idon wani za a cire nasa, ba zai cire ba. Amma in ya san cewa lauya kawai zai ɗauka, ai ta zuwa ana dawowa. Wani mutumin da ya kama ɗalibarsa ya yanyanka ta gunduwa-gunduwa, ya binne ta, ya faɗa da bakinsa a lokacin da aka fara tambayarsa, ya ce haka ne. Da aka zo ya ɗebi lauyoyi aka sa can, sai aka ce an je gaban kotu ya musa. Wallahi tallahi ya musanta. Lauya ya yi ta ƙoƙarin sai ya ce ba shi da laifi. Shi kenan, in mutum ya san cewa lauya shi ne mai kawo masa ceto, ai sai ya ta laifi. Allah kiyaye mu. Sannan kiyaye hankali, a kiyaye hankali, don shi hankali shine alatu tashri', alatu tashri', kayan aiki na shari'a. In ba hankali ba ɗora mutum komai ba. Wa anil majnuni hatta yafiqa. An ɗauki alƙalami akan mutum biyar. Mutum biyar ɗin nan alƙalami baya aiki a kansu sai sun samu lafiya. Mai barci sai ya farka, yaro sai ya balaga, mahaukaci sai ya warke. Wannan saboda ba shi da tunani, hankalinsa ya gushe. Sallah ba za ta tambaye mahaukaci sallah ba. Rukunan musuluncin nan guda biyar ba wanda za a tambaye shi.
Na hauka kowane iri ne, in ya amsa sunansa hauka, hukuncinsa kenan. Amma wanda duk ya yi sanadin hauka ya zo masa ba tare da cewa Allah ne ya ƙaddara masa ba, to shi nasa daban da hauka na Allah da annabi. Ina fata an gane. Domin me? Shi yaro ƙarami idan aka ce aikata kaza, zai iya zuwa ya aikata. To haka mahaukaci ma. Shi yasa ba a rubuta musu lada ko zunubi. Allah shi ya san yadda zai yi da su idan sun bar duniya a wannan halin. Kiyaye dukiya, lamba ta huɗu, dole ne a kiyaye kuɗi. Yaya kiyaye kuɗi yake? Waye mai kiyaye kuɗin, mai kuɗin? Don me musulunci ya hana almubazzaranci, ya hana ɓarna? Wala tubazzir tabzira, innal mubazzirina kanu ikhwana ash-shayatin wa kana ash-shaytanu li rabbih kafura. Kar kai almubazzaranci. Almubazzarai sun kasance ƴan uwan shaydan ne, shaydan kuma ya kasance mai kafircewa ne ga ubangijinsa. Saboda haka kuɗin naka ne, amma ba za ka kashe yadda ka ga dama ba, ko ba kai ka nema ba, gado ka yi kawai, sai ga rana tsaka sai ga shi ka gaji kuɗi mai ɗimbin yawa. To ba yadda ka ga dama za ka kashe ba. Ya shari'a ta ce a kashe kuɗi? Wa an malihi min aina iktasaba wa fima anfaqa. Allah zai tambayi mutum, dukiyarka ya kai ka tara? Ayyo, ina ce tiriliyon kaza. Wallahi in aka faɗa ma sai ka tsorata, ko dan ba mu san yawan tiriliyon ɗin ba ne, amma ai an ce mana sifiri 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 da yawa kafin a je tiriliyon. Ta ce wani an rasa tiriliyon kaza a ma'aikatarsa, kuma yana nan yana yawo abinsa. An taɓa cewa ma maciji ya haɗiye kuɗi a nan, ko biri ma ya taɓa sace kuɗi a wani ofishi. Ta ya kai ka tara, ba wai don me ka tara da yawa ba. Allah ba ruwansa, ka tara duk kuɗin duniyan nan naka ne, ba zai ce don me ba. Amma yaya kai ka tara? Anna laka haza, ta yaya ka samu wannan? Wa fi ma anfaqa, kuma yaya yayi ya kashe? Karka ce ai kuɗi na ne, ina ruwan wani, in kashe yadda na ga dama mana. A musulunci akwai ruwan wani, dole ya maka wa'azi. Idan an ga kana almubazzaranci da kuɗi, a ce ba haka aka ce a yi ba. Ga talakawa, ga 'yan makaranta, 'ya'yan talakawa, saboda na yau da na gobe kullum sai sun fita suke nema, ga kaza ga kaza, su za a taimaka, ba rinka ɗiban kuɗi ana watsarwa ba. Kuɗi yana da daraja a cikin wannan layi na abu biyar. Saboda me? Saboda duk aikin da ake yi wa addini kuɗi na shiga ciki. In an ce a yi jihadi, sai a ce bi amwalikum wa anfusikum, sai an faɗi dukiya ake cewa da kawunanku. Saboda me? Saboda ba yadda za a yi a yi nasara. Wannan masallaci shekara da shekaru ana neman a gina shi, da Allah bai kawo lokacin ba ya ginu da kansa. Amma sai da wani bawan Allah ya samu iko daga ubangijinsa, ya zo ya kama aikin da kuɗi ko kuma ke kashe kuɗi.
In aka yi budget haramaini sharifaini, in ka ji kuɗin da aka ware wa haramaini sharifaini, haramin a wulaƙance gidajenmu da kyau. Ya ce yadda na sa AC a masallaci na da fanko a gidana da fankoki da waye, wallahi haka zan sa a masallatai duka. To jama'ar musulmi, a kiyaye dukiya, a kashe ta ta hanya mai kyau. A cikin waƙoƙin Shata akwai waƙar da yake cewa kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau, ko ba gama? Ya ce wanda duk ya samu kuɗinsa ya kashe su ta hanyar banza, wannan bai ji ba zancen Mamman Shata. Ya faɗi wannan. To hanya mai kyau a musulunci ita ce irin wannan. Ya addini yake a garinku? Ya masallatan garinku? Yaya makarantun garinku? Yaya fuƙara'un garinku? Ya fuƙara'un anguwarku? Ina ɗalibai da aka kore su a makaranta saboda rashin kuɗin biya? A taimaka musu. Allah taimake mu ya ba mu ikon yi. Sannan kiyaye nasaba, nasaba a kiyaye ta. Menene kiyaye nasaba? A haifi 'ya'ya ta hanyar aure, a daina haihuwa ta hanyar zina. A ce kai waye babanka? Ya ce wane. Kakanka wane, kakan baban kakanka wane, kakan kakanka wane. Ko anan ya tsaya ai yayi ƙoƙari. An ga kace mutane sun faɗi kakansu na 10, ba sai dai ta zama a masallacin ba. To yawanci mu ba ma kiyaye abu, amma Larabawa su ai ta faɗin nasabar mutum sai an yi nisa. Domin yawanci waye sunan kakan kakanka ma baka sani ba. To ka je ka tambaya daga yau. To wanda zaka tambaya ma bai sani ba, ita ce matsalar ai. Saboda haka a kiyaye nasaba, a yi aure kafin a haihu. Wanda duk ba shi da uba na aure, wani ma bai san shi ba, to idan ya tashi da wuya ya ji tausayin uban wani. In tsoho ya yi masa gada-gada sai ce sai doke ka, saboda me? Ba shi da tsoho a gidansu. Saboda haka yadda musulunci yake son ka yi addini, ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zakka, to ka kare nasabarka. Kuma in za a yi auren a je gida mai kyau, ba wanda aka shafe da siminti nake nufi ba, gida mai kyau. Ina ne gida mai kyau? Gidan addini. Tunkahul mar'atu li arba'in. Ɗaya daga cikin hudun nan in ka tsallake ka auri mace ba ta da ko ɗaya daga cikin hudun nan, ka saba maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe ya ce fadlu farbi dati dini taribai yadaka. A ƙarshe in za ka yi zaɓi na ƙarshe, man tarabawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, illa an takuna fitnatun, illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Idan wanda kuka yadda da addininsa da ɗabi'unsa, addini da ba shi gona da iri, baya hana abinci, baya hana tufafi. Akwai wanda zai ce kullum shi komai yana kulle, sitonsa kiɗin yana gunsa. Na ji abinci in ya auna mudu ɗaya ko rabin mudu yake ci ba ƙari. Aka ce mai gida, gidan nan yau da baƙi, ya ce komai baƙi, kar a yadda a ƙara min magi guda uku ba ƙari. Mai gida da baƙi, ya ce ina ruwansa da su. A ci yara suna kale, suna siga kwano. Allah bai yadda da wannan ba, kamar yadda kuma bai yadda a ci a zubar agwagi da kaji da juji ai ta zubarwa na ma ba yadda ba. Alladhina idza anfaqu lam yusrifu Wa lam yaqturu wa kana bayna zalika qawama. Na kirki su ne suke tsakaitawa, babu barna, babu ƙoro. Muna fata Allah taimake mu, Allah ya ba mu ikon kiyaye waɗannan abubuwa guda biyar: kiyaye addini, kiyaye rai, kiyaye hankali, kiyaye dukiya, kiyaye nasaba. A haifi ‘ya'ya na aure, a daina ɗeba dukiyar jama'a, macizai suna haɗiyewa, birai suna sace dukiya su kai daji su ajiye. A daina wannan abin, ya zama ma abin wasa, har an daina mamaki. Tiriliyan kaza a faɗa, ko ba wanda zai ce ƙarya ne, an sha faɗa, ko ba kwanan nan ma an faɗi wani sabo ne shi ma, ba wanda ya ƙaryata. To kaga ƙaramin ɓarawo shi kuma ya ji daɗi, ya ce to ga manyan can, ko ba haka ba? Ya ƙarfafa, an ƙarfafa masa gwiwa. Wanda ya saci triliyan kaza an gan shi yana yawo, ƙaramin ɓarawo ina ruwansa? Ba sai ya ta yi ba. Amma da rashin gata sai a kama shi a ɗaure don ya saci akuya. Eh, mai biliyan, mai triliyan, mai miliyoyi, ina ya can yana yawo abinsa da abokansa. Allah kare mu. A dai a kiyaye dukiya, a kiyaye rai, a kiyaye addini, a kiyaye nasaba. Allah taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.